Barka da zuwa tashar Arewa Smart Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart Hausa TV. Kada ka manta, in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart Hausa TV. A yau shirin namu na duniyar taurari na waye gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu kamar yadda kuka gani, Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker. To ina masoya Hamisu Breaker, ina masoya Sani Ahmad Danbaiwa? Muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker. Ku ware mana tsakanin su wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a ji ta har ma a yaba ita. Dan haka kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker. Yanzu da farko zan fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa guda biyu domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin Hamisu Breaker da Sani Ahmad Danbaiwa wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a yaba da ita. Dan haka yanzu da farko zan fara shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku jadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Sani Ahmad Danbaiwa wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a yaba da ita. Dan haka bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku jadda ta kasance. Kai dai kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hamisu Breaker da Sani Ahmad Danbaiwa. Mun gode.
Zuciya ta gake ne ta lallabo ta aminci ki mai da ta yarda. Kin ga so na kiyaye min riƙon lako, wani reshe ya kama ya cici.
Ko masoya Hamisu Breaker, kun ji da waƙar Hamisu Breaker ta kasance ta sai da ki. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart Hausa TV domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Danbaiwa domin ku jadda ta kasance ita ma, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Sani Ahmad Danbaiwa wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a ba da ita. Dan haka yanzu bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Danbaiwa domin ku jadda ta kasance. Kai dai kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Danbaiwa. Mun gode. Bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Danbaiwa domin ku jadda ta kasance ita ma.
Zuciya ta da akwai bayani, ki duba ni zan faɗa in kin bani dama. Kama hannu na haɗa da naki, mu haɗe su don matoshe baki na gulma.
So ya Sani Ahmad Danbaiwa, kun ji da waƙar Sani Ahmad Danbaiwa ta kasance ta so da alƙawari. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da waƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu kamar yadda ku gani, Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad Danbaiwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. To masoya Sani Ahmad Danbaiwa da masoya Hamisu Breaker, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Mun gode, bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na gwaninka wanda wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart Hausa TV take ɗaukar nayin kawo muku. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad Danbaiwa, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode, bisalam, sai kun ji.